Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura da dama suke wakana a halin yanzu, masu daɗi da marasa daɗi a ƙasar. Domin kuwa a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa waɗannan ƙasashen guda uku suna matuƙar kishin kansu, haka zalika kuma suna matuƙar son ƙasashen nasu su ci gaba a halin yanzu. Hakan ne yasa suka haɗe kansu domin ganin cewa sun tallafa wa ƙasar tasu ta Nijar da Mali da Burkina Faso. A yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin, mai sauraro, mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura da dama a halin yanzu suke kasancewa a ƙasashen. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a dangane da yadda ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso zai kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa a yanzu haka babban burinsu shine a fito da sabon kuɗin AES domin su fara aiki da shi, su daina amfani da kuɗin sefa. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa daina amfani da kuɗin sefa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zai jawo cece-kuce, haka zalika zai kawo tsaiko a dangane da kasuwancin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma kuma a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa canza kuɗi ba zai zamto ƙalubale ga ƙasashen ba. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Yankin Sahel na samar da albarkatun ƙarƙashin ƙasa masu muhimmanci, kama daga zinariya zuwa uranium da dai sauransu, waɗanda ƙasashen nahiyar Turai ke da tsananin buƙata. To amma kuma sabon salon siyasar ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar na zama barazana ga samar da wasu albarkatun ƙarƙashin ƙasa da Turai ke buƙata. Abdullahi Mamman Amadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Idan ana maganar albarkatun ƙarƙashin ƙasa da ƙasashen yammacin duniya masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu ke da tsananin buƙata a yanzu, to ya zama wajibi ƙasar Mali ta kasance daga cikin ƙasashe na gaba-gaba, domin kuwa ƙasar ta fara haƙo sinadarin lithium, wanda hakan ya sa ƙasar ta kasance guda daga cikin na nahiyar Afirka. Ita ma dai makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar ga misali, ta kasance mai ɗimbin tattalin arzikin ƙarƙashin ƙasa, kama daga sinadarin uranium da fasfot da gawayi da sauransu. A yayin da Burkina Faso Allah ya albarkace ta da arzikin tagulla da zinc da manganese. Kana ɗaukacin ƙasashen uku na AES na da ɗimbin arziki na zinare. Sai dai sojojin da ke mulki a Bamako da Wagadugu da birnin Yamai sun ja zare da manyan ƙasashen yammacin duniya, inda suka kori kamfanoninsu da dama, musamman ma na Faransa. Ko da yake manufofin waɗannan ƙasashen haɗe yake na.
Na ƙara faɗaɗa alaƙar su da wasu ƙasashen duniya, a cewar Seidik Abba na cibiyar da ke nazari kan ƙasashen Sahel.
Il y a une volonté de ces pays de sortir de cette relation verticale.
Ya ce shekara da shekaru waɗannan ƙasashe na hulɗa ne kawai da ƙasa guda ko kuma guda biyu na yammacin duniya.
C'est les pays occidentaux fixent à peu près même les prix des matières cette relation c'est les pays occidentaux qui fixent à peu près même dans certains cas les prix des matières premières qu'ils achètent.
Sai dai kuma akwai wani wagegen gibi game da batun wannan dangantaka ta hulɗar kasuwanci, musamman ma kan haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Ko baya ga yanke ƙauna da ƙasashen AES suka yi da Faransa, ƙasashen sun kuma toshe duk wata kafa ta zama mamba a ƙungiyar mai fafatukar ci gabar yankin na yammacin Afirka. Da amma kuma ga Yves Lainson, darakta mai kula da yankin Sahel a cibiyar Konrad Adenauer da ke birnin Bamakon ƙasar Mali, daga ayar tambaya yi kan ɗorewar wannan mataki.
Ich kann mir nicht vorstellen, dass Mali
Ulf Laessing ya ce ba zan taɓa tsammanin ko tunanin ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso za su sake komawa ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo ba. Saboda sabuwar ƙungiyar da suka kafa ta AES sun kafa ta ne da niyyar adawa da Faransa da Turai. Kana kuma hakan wani babban yunkuri ne na sojojin da ke kan karagar mulki na samun cikakken 'yanci da kuma neman halittacciyar gwamnati.
haben, das sich anti-Europa sieht.
Ƙasashen na Sahel ɗin dai sun karkata alaƙarsu a yanzu da wasu manyan ƙasashe abokanin hulɗarsu ta fannin haƙar ma'adanai da tsaro, kama daga ƙasashen Turkiyya da Rasha da kuma Sin. To amma sai dai ga Seidik Abba, masanin yankin Sahel, nahiyar Turai na iya shiga a dama da ita a cikin wasu fannoni na daban na ƙasashen na Sahel.
Ce ne sera plus possible d'avoir une relation dominante, mais
Ya ce yanzu duba da raba garin da aka yi yasa an fita daga tsarin uwar gijiya da kuma wacce aka yi wa mulkin mallaka. Amma kuma ƙasashen yamma na iya kasancewa a matsayin abokan cinikayya tare da wasu ƙasashen na yankin Sahel, kamar gina tituna da gine-gine da jiragen ƙasa. Ƙasashen yammacin duniya na da rawar da za su iya takawa.
développement. Ça, les pays occidentaux ont un rôle à jouer.
A yanzu dai duniya na kallon yadda hukumomin ƙasashen na yankin Sahel za su tunkari matsalolin da suke fuskanta na tsaro da tattalin arziki bayan da suka rungumi wasu sabbi kuma manyan abokanin hulɗa.
To yayin da ake dab da fara azumin watan Ramadan, al'umma jamhuriyar Nijar na fargabar hauhawar farashin kayayyakin abinci da ma na sauran kayan masarufi da na more rayuwa. La'akari da yadda 'yan kasuwa ke wasa wuƙaƙensu don mayar da lokacin na samun ƙazamar riba. Wakilin na jihar Tawa Isu Mamman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ko shakka babu, kusan kowace shekara a daidai lokacin azumin watan Ramadan ne ake lura da hauhawan farashin wasu abubuwan masarufi da ma dangin cimaka waɗanda ake amfani da su a lokacin buɗe baki ko kuma suhur. Lamarin da wasu ke kallo a matsayin rashin tausayi daga 'yan kasuwa, insha Alhassan Abubakar Jimo na ƙungiyar MPCR reshen Tawa.
Duka shekara mun ga gaskiya abin ana kamar sakiya kan tano mana ƙaba. Ya kamata a ce watan rahama wanda kowane musulmi na neman alfarma ciki ne. To sai kash sai ga al'amarin haɓaka ɗaya shi ta yi wajen tsada ta rayuwa ta masarufi, a zaka a ce wanga abu ya ƙara, wanga abu ya ƙara, babu sassakaci, babu raguwa. Wasu su ce arziki za a yi ne wata guda. 'Yan kasuwa su diba su sassakata farashi na kayan abinci masarufi.
To a gabanin shiga azumin na zagaya domin jin yadda farashin wasu abubuwan masarufin suke, irin su dabino, suga, hatsi da Madawa.
Suna Jafar Mai Dabino, ga farashin da mai yawan al'umma sun ka sani, kilo guda 130. Eh, akwai har na 300 kilo, akwai kuma wanda kilo mai darajar shi jika a sai da kilo, akwai na 150. Sukari shi kuma wancan na alshe mai kilon nan 10, jika 6.5 muke saida. Idan mun ka buɗe za mu saida ɗaya ɗaya, 140 muke saida kilo.
Buhun haci ma sai da shi jika 27, buhun dawa jika 26. Mana haci akwai ta 17, akwai ta 15.5 ta Najeriya.
Ana kuma amfani da kayan ɗanye a wannan lokacin, to shin wai ko akwai su ma a wadace a kasuwannin? Umar Malegim na cewa.
Duk abin da ka sani, duk abin da ka sani shi ka ba akwai shi. Ko mena na ka tambaya, insha Allah ana samu. Ni ma ba farasi mai wani ba abu abba ga hannuwan mutane wallahi lallaba da aka ta yi.
Zala mai kayan miya Zala Umaru kan masaruhin da aka takama aka tamma ku bana kowa talaka sai ya same su a sauƙaƙe shi wani da su.
Da dama dai na amfani da cuwacuwar ta lokacin azumin domin ƙarin kuɗi ga wasu abubuwan masarufi. To ko me ke sa hakan? Alhaji Sa'idu Suleiman wanda Tizo ya ce dama wannan wata da daddare al'ada ce ga 'yan kasuwar.
Abin da ke kawo wasu daga cikin 'yan kasuwa suna wannan tsawwala farashi, ba a taru aka zama ɗaya ba, amma mafi yawa haka suka yi. Ba wani abu na ba, haɗama ce da rashin tausayawa kenan sai mutum ya tsawwala farashi.
To sai dai a lokacin da yake mai da martani ga zarge-zargen da ake musu na tsawwala farashin a daidai lokacin azumin, Alhaji Halla Muhammadu, shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa, ya ce wasu lokutan ƙarancin kayan ne ke sa ana cin karo da tsadar.
Muna kyautata zaton Insha Allahu za a samu sauƙin abubuwa da dama, da yake kasan yanzu haraka ce ta harakar kwamba yadda ke kaya ke shigowa. In dai kaya na shigowa, to insha Allahu abubuwa da dama za ka ga za su samu sauƙi, tunda dama wani lokaci rishi ke sawa tsada.
Ana dai sa ran 'yan kasuwar za su amsa kiran shugaban ƙasar da ya buƙaci da sadaukar da kai wajen rage farashi a wannan lokacin domin alfarmar watan Ramadan.
Birnin Maraɗi na Jamhuriyar Nijar, hukumomi tare da wata ƙungiya sun buɗe wani taro na kwanaki 2 kan sabbin dabaru na ƙarfafa tsaro a cikin yankunan Madarunfa da Gidan Rumji masu fama da matsalolin tsaro. Wakilinmu Salisu Kaka na ɗauke da rahoto.
An dai buɗe wannan taro ne a garin Gabi da ke cikin gundumar Madarunfa, kafin daga bisani a ci gaba da gudanar da shi a birnin Maraɗi. A cikin jawabin shi na buɗe taro, gwamnan jihar Maraɗi, kwantarola na 'yan sanda Isufu Mamman, ya ce cimma gurin tabbatar da tsaro sai da gudunmuwar al'umma.
Jama'a su gane cewa idan za a kawo jami'an tsaro.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso ya fito ya yi magana a dangane da yadda yake ganin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin zai kasance a halin yanzu. Wasu da yawa suna ta maganganu a kan yadda suke ganin cewa ya kamata a ce ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sun haɗe kansu sun zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Amma a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa ba su haɗe kansu wanda za a ringa kwatance da su ba. Sai dai kuma duk wanda yake ƙasar Nijar ko Mali ko Burkina Faso ya san cewa wannan haɗin kan da waɗannan ƙasashen suka yi abin a yaba musu ne. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? In kuwa na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan haka. Mu dai a yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.